Yawwa, a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yanda na fitar da wannan signals ɗin, kuma alhamdulillah wannan signals yana kan bani profit a halin yanzu. Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and click the bell icon. Idan kuma kana bibiya ta a cikin TikTok ne, ka yi following ɗina, sannan kuma ka yi liking na wannan bidiyo, sannan kuma za ka faɗi ra'ayinka a ƙasan comment. A cikin wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku yanda na yi technical analysis na June 75 index, kuma alhamdulillah yanzun nan yana kan bani a lot of profit. Sai dai ina roƙonka, idan yau ne ka fara ziyartar wannan channel tamu mai albarka, ko kuma ka jima kana bibiyar mu amma baka dangwala mai alamar subscribing ba, to ka tabbata ka dangwala mai alamar subscribing, sannan ka yi liking na wannan bidiyon, sannan kuma za ka faɗi ra'ayinka a ƙasan comment. Sannan kada ku mance, dangance da wanda yake son ya koyi forex trading, muna da tsarin mentorship program inda muke koya wa mutane forex trading, kuma alhamdulillah mutane suna fahimta sosai. Sannan kuma wanda yake son ya shiga VIP signal group ɗinmu, shi ma muna da tsarin VIP signal group. Muna da group na signals wanda nake sakin signals a kowace rana, nakan saki 1 to 3 signals, kuma alhamdulillah muna samun profit sosai. So wanda yake da buƙata zai iya yin magana domin na gaya masa yadda waɗannan tsare-tsaren suke insha Allah. Yawwa. Yanzu misali, yanzu dai ana fata kuna following ɗina a TikTok, sannan kuma a YouTube ne. So abin da za ku yi yanzu, a duk lokacin da za ka yi technical analysis, za ka shiga TradingView ne, ko kuma za ka shiga MT5 naka, ko kuma MT4. Ni da yake ina using da MT5 ne, zan yi technical analysis. Na riga da na yi technical analysis na ainihin wato shi June 75 index. A halin yanzu zan nuna muku. Yayin da na shigo ciki, na shiga ainihin June 75. Bayan na shiga ciki, abin da na fara yi shine sai da na duba a daily time frame. Yayin da na duba shi a daily time frame, na cimma price ɗin yana moving yana a daidai nan wurin. A nan wurin na cimma price ɗin. Kun ga a nan wurin an samu ainihin wato an samu support mai ƙarfi a wurin, ko kuma mu ce an samu triple bottom, saboda ya zan guda uku: first bottom, second bottom, third bottom. Kun ga an samu triple bottom a daily time frame kenan. Sannan idan za ku duba kuma, za ku ga an samu ainihin wato support, very strong support a wannan wurin. Bari na zana support ɗin, bari na zana rectangle ɗina. Yawwa, sai na zana wannan rectangle nawa kamar haka. Bayan na zana rectangle ɗina kamar haka, abin da na yi shine sai na koma a 4 hour time frame domin na ga me market take ciki. To da na koma a 4 hour time frame, sai na cimma market ɗin akwai yiwuwar cewa za a samu buying opportunity, wato akwai yiwuwar cewa market za ta je up trend. Akwai yiwuwar cewa market za ta je up trend kenan. Sabida ga shi idan kun lura, za ku ga nan wurin an samu first touch, second touch, third touch, kuma duka a daidai wannan spot ɗin aka same su. To da na samu haka, kawai sai na ƙara komawa a 1 hour time frame. Da na koma a 1 hour time frame, sai na lura cewa a ainihin wato market ɗin tana a daidai nan wurin lokacin da kamin na shiga market tana daidai nan wurin, kuma ga shi an yi forming na ainihin wato an yi forming ɗin tweezer bottom a nan wurin. Wannan tweezer bottom da kuka gani alama ce ta ainihin wato buying opportunity. It is candlestick confirmation for buying opportunity, saboda tweezer bottom ne, alama ce ta market za ta yi reversal, za ta koma uptrend. Na fahimci haka, sai na koma a 30 minute time frame. Yayin da na koma a 30 minute time frame, sai na fahimci cewa to fa gashi an yi forming na ainihin wato gashi an yi forming ɗin wato ainihin double bottom. Bayan an yi forming ɗin double bottom, sannan kuma gashi an yi forming na ainihin wato bullish engulfing a nan. Yayin da aka forming ɗin bullish engulfing, so daga nan sai na samu buying opportunity, sai na yi jumping into the market, ma'ana sai na yi buying. Bayan na yi buying, to daga nan kun ga a lot of profit ɗin da ya bani. Da yake na buɗe position guda uku, kusan guda uku ne. Yayin da na buɗe position kusan guda uku, da ya kawo nan wurin, sai na ɗauki first profit, na rufe position ɗaya. Da ya kawo nan, na rufe, na yi closing ɗin second position, sai na bar third position. To third position ɗin da na bar shi, already dai na saita stop loss ɗina a daidai nan wurin. Idan kun lura, ga SL ɗina, ga inda na saita ainihin stop loss ɗina a daidai nan wurin. Yayin da sai shi na bar position guda ɗaya, to shi ne ta dawo, kuma gashi ta ƙara komawa, ta dawo ta ba da profit. Kuma a halin yanzu ma akwai yiwuwar cewa za a samu kuma another buying opportunity, sabida gashi a daidai nan wurin Kun ga an yi breaking ɗin wa'yannan support ɗin. A nan wurin muna da support, an yi breaking nasa. A nan wurin muna, sorry, a nan wurin muna da resistance, market ta yi breaking nasa kuma ta yi retest. A nan wurin ma market ta yi breaking na shi wannan resistance kuma ta yi retest. To akwai yiwuwar cewa market za ta koma uptrend. Misali, yanzu sai mu zana rectangle kamar haka. Yanzu ga shi mun zana ainihin wato rectangle, za ku ga gashi na zana rectangle, za ku ga gashi an riga da an fasa. Market ta riga da ta fasa ainihin wato shi wannan resistance kuma ta yi retest. To akwai yiwuwar cewa idan an samu bullish engulfing a nan, ko kuma hammer, ko kuma ainihin wato morning star, ko kuma shooting star, to a nan wurin za a samu buying opportunity, sai a yi buying. Idan an yi buying a nan, sorry. Akwai yiwuwar cewa za a samu ainihin wato buying opportunity a wannan market ɗin a halin yanzu. Sabida akwai yiwuwar cewa a daidai nan wurin, akwai yiwuwar cewa a daidai nan wurin yanzu ga shi market ta fasa ta yi retest, akwai yiwuwar cewa za ta ci gaba da zuwa uptrend. Ma'ana za a samu a lot of profit akan wannan trade da ake yi da nake a halin yanzu. Wannan shine yadda na yi technical analysis na Jump 75 index, kuma alhamdulillah ya bani profit, na yi taking ɗin some profit, kuma a halin yanzu I am holding some profit. Sai kuma analysis ɗin da na yi dangance da shi wani ainihin wato a Jump, na yi analysis dangance da Jump 50 index, shi ma jiya na yi trading ɗinsa, kuma alhamdulillah ya bani profit sosai. Kuma na saka shi a VIP group ɗina na signals, inda nake sakin signals, kuma alhamdulillah mun yi trading nasa kuma ya bamu ainihin wato profit. Wannan shine Jump 75, ga inda na yi trading ɗinsa. Yayin da ainihin wato market take, sorry, yayin da ainihin wato market take nan, kun ga a nan wajen an samu ainihin wato buy. A nan wajen za ku ga gashi an samu a nan wajen lokacin da na shigo market ɗin, sai na cimma market ɗin tana forming ɗin higher range, it is a uptrend downtrend market, saboda gashi a nan wajen market ta je up, a nan ta je up, a nan ta je swing high, ta je swing high, ta zo swing low, swing high, swing low, swing high, swing low. Ma'ana za a samu selling opportunity, ma'ana dai market ta canza direction, za ta yi selling ne. Yayin da na fahimci haka, kawai sai na zana trend line ɗina. Bari na ƙara zana wannan trend line a gaban ku domin ku ga ainihin wato yanda nake yin sa. Da zan zana trend line, sai na koma a 1 hour time frame domin na matse chart ɗin. Da na koma a 1 hour time frame kamar haka, gashi. Da na koma a 1 hour time frame, sai na zana trend line ɗina kamar haka. Na zana trend line ɗina like this. Sai na ƙara komawa a 30 minute time frame domin na ga ya trend line ɗin ya fito a ainihin wato 30 minute time frame. Yawwa, ga shi nan, ga yanda na zana trend line ɗina. Da na zana trend line ɗina kamar haka, sai na cimma an samu first touch, second touch, third touch. Da na cimma an samu first touch, da na cimma an samu first touch, second touch, third touch, kuma an yi breaking nasu kuma an yi retest. To daga nan wurin kawai a daidai nan wurin sai na yi selling. Bayan na yi selling a daidai nan wurin, a nan na yi selling, sai na sa stop loss ɗina a daidai nan wurin, sai na nemi profit ɗina, inda sai da market ɗin ta kawo nan ta bani a lot of profit akan wannan trade da na yi. Bari na nuna muku proof. Zan nuna muku a ainihin wato screenshot ɗin da na ɗauka yayin da na yi wannan analysis ɗin. Misali, ga wannan ciki screenshot. Yawwa, kun gan shi nan. Wannan shine Jump 75 analysis ɗin da na yi a kan shi. Kun gani, ga shi. Yayin da na yi analysis, kun ga ga trend line ɗina nan, ga trend line ɗina nan, ga shi na zana shi. Bayan na zana trend line kuma, sai na cimma an yi breaking ɗin trend line. Bayan an yi breaking ɗin trend line, aka yi retest. Bayan an yi retest, to daga nan na samu candlestick confirmation, sai na yi selling. Kuma ga daidai inda na yi selling ɗin, ga inda na saita arrow na. Da na yi selling, bari ku ga a lot of profit inda a lot of movement ɗin da ya yi. Ma'ana ya yi movement sosai, ya bani a lot of profit. Kun gani? Kun ga proof ba? Kun gani, gashi. Wannan shine proof ɗin. Kuma gashi yayin da na yi ainihin wato selling, Gashi, ga daidai inda na yi selling nan wajen. Gashi na yi selling a nan, sannan kuma gashi ainihin wato ga tafiyar da ya yi. Kun ga ya ba da a lot of profit. Kun gani ba? To wannan shine movement ɗin da ya yi yayin da na yi selling ɗin. Kun ga ga ainihin wato arrow na a nan, sannan kuma ga market ɗin ta yi selling, ta bani a lot of profit. So wannan shine yadda na yi analysis guda biyu. Idan za ku duba, za ku ga na zana trend line ne, an samu first touch, second touch, third touch. Dama trend line, ƙa'idar trend line ana buƙatar ya samu touching guda uku, a nan ne ya zama ainihin wato valid trend line. Ina fatar kun fahimta. So wannan shine analysis ɗin da na yi na ainihin wato indices guda biyu, synthetic indices da kuma ainihin wato su synthetic indices. Na yi analysis kan Jump 75 da kuma Jump 10 index kenan. So wannan shine yadda na yi analysis ɗin. So kada ku mance, ga wanda ke son ya koyi forex trading, ko da mutum bai san komai a cikin forex trading ba, sai ya min magana domin na gaya masa yadda tsarin mentorship program ɗin mu yake, domin muna da tsarin mentorship program inda muke koya wa mutane forex trading, kuma alhamdulillah mutane suna fahimta sosai. Sannan kuma wanda ya zamana cewa ya iya forex ɗin amma kuma bai da ilimin yin technical analysis, to yana son ya koyi technical analysis ta hanya mafi sauƙi, yana son ya ƙware a harkar technical analysis, shi ma zai yi magana ta WhatsApp domin na gaya masa ainihin tsarin mentorship program namu. Wanda kuma yake son ya shiga VIP signal group ɗinmu inda muke sakin signals a kowace rana, nakan saki wanda sai signals, shi ma zai yi magana domin na gaya masa. Bari na shiga Telegram na nuna muku ainihin wato group ɗina na signals domin ku gani. Wannan shine group ɗina da nake ba da signals. Gashi nan za ku ga an rubuta masa Habib VIP Signal Group. Wannan shine group ɗina na signals. Sannan kuma akwai na mentorship program. Ina ga wannan wani sabon group, za ga ainihin wato group ɗin mentorship program, gashi na Habib FX Mentorship Program. To wannan na mentorship program ne. To duka duka anan za mu tsaya a cikin wannan bidiyo. So ana fata za ku ci gaba da dangwala mini alamar like da alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Na gode, na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.